Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Ɓangaren garin na Wanzamai da ke kan hanyar Tsafe zuwa Gusau a jihar Zamfara ya zamewa mazauna wajen da matafiya wata babbar matsala sakamakon hare-haren da ake kukan 'yan bindiga suna yawan kaiwa. Wani mutumin yankin wanda ya bulla wajen da za a iya yin magana da shi ta waya, wanda kuma ya buƙaci a saka sunansa, ya ce ko a jiya jiyan nan an gauraya da barazanar 'yan bindigan a wannan waje.
Wajen ƙarfe 6 saura sun yi yunkuri su tarbe hanya, to kuma cikin da ikon Allah da Allah ya taimaka ba su tarbe hanyar ba, amma dai sun harbi wani direba da ya zo zai wuce. Saboda haka abin ne wanda ke faruwa kullum kullum, rana ta Allah yana faruwa kullum, abin ya zama wa jiki. Yawanci mutanen garin daman gaskiya duk mun daina kwana gidanmu. Ni kana da nake maka magana ban gida, so mun daina kwana gidajenmu, mun bar gidajenmu, mun bar garuruwanmu, tun daga abin da ya shafi daman Kuceri, Magazu, Wanzamai, Unguwar da mafi yawancinmu muna tsallakowa mu kwana a cikin jihar Katsina ne, kuma duk mun mai da iyalanmu da gurin.
A ranakun Talata da Laraba da suka gabata ma, 'yan bindigan sun kai hari a wannan waje, a cewar mutumin yankin Wanzaman.
Sun tare hanya din wajen ƙarfe 8 saura. Bayan sun tare, sun sa kamar gate guda uku, hakanan suka samu wanda za su ɗiba, kuma sanadiyan haka dai ma an yi haɗari da yawa ma, motoci wajen nawa kusan guda 10 sun samu matsala, guda uku ma yanzu haka suna cikin gada sun fada. Sun ɗibi mutanen da za su ɗiba, kuma sannan sun kashe wasu. Kuma gawa dai tabbas mun samu tabbacin kashe mutum huɗu wanda suka kashe nan take wurin.
To ko hukumomin tsaro sun san da wannan matsala? A nan sai mutumin yankin da abin ke aukuwa ya kada baki ya ce.
Suna da labari, domin ko kwanakin baya ranar da aka kashe sojin nan guda biyar, sun zo suka ce me ya sanya ba a kira su ba lokacin da bandits za su wuce. Aka ce to ai babu sabis ɗin da za a yi musu magana, na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai lokacin da suka aje sojoji a cikin garin Wanzamai ɗin, amma ba mu san dalilin da yasa suka ɗauke su ba. Amma yau kusan sati 2 kenan ko fiye da haka da faruwar al'amarin, amma har yanzu babu soja ɗaya ko wani mofal ko kuma wani jami'in tsaro wanda aka kawo domin ya taimaka wajen ganin an samu dawwammamen zaman lafiya a wurin. Akwai kuma jami'an tsaron da suke kan boda ta tsakanin Zamfara da Katsina, su ma ba su zuwa, ko sun ji ana yi ba su zuwa, sai in an gama abun ne, in an kashe ne su zo su ɗauki gawawwaki su kai can divisional office ɗinsu na Tsafe. In kuma ba a kashe ba, ko kuma motocin da aka kidnapping mutanen su kanan su tura motocin su kai su can office ɗinsu da ke Tsafe.
Hanyar da wannan matsala take wanzuwa dai tana da matuƙar muhimmanci ga matafiya, a cewar wani ma'abocin bin hanyar wanda ya shaida aukuwar wasu daga cikin waɗannan hare-hare, amma baya so a faɗi sunansa.
Wayannan abubuwa sun riga sun zama ruwan dare a wannan bisa hanya, kuma kasancewa ita ɗaya ce babbar hanyar da ta haɗa jihohin nan guda biyar. Mutumin Kebbi ya taso ba wata hanyar da zai bi zuwa Kano banda wannan hanyar. Mutumin Sokoto ya taso babu wata hanyar da zai bi ta wuce wannan hanyar. Mutumin Zamfara in ya tashi zai je Kano ba wata hanyar da zai bi banda wannan hanyar. Ita ce har Nijar, har Kwatano. Abinda kai ka Kebbi ya zai shigar da kai Benin Republic Kwatano ko? Abinda kai ka Sokoto zai kai ka Ilela ka shiga Nijar. Ita ɗaya ce hanya tilo. To, an zo an tara wannan mota ta kai 1000 tsakanin tireloli, tsakanin ƙananan motoci da ɗauko ƙananan masarufin kayayyaki da turame da sauransu haka.
Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya ce rundunarsu ta tura jami'an tsaro wannan waje wanda ake kukan ana yawan kai hare-hare akan hanyar ta Tsafe zuwa Gusau domin shawo kan matsalar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.